So dangin mutuwa ne shi, dan baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku gidan nan mai albarka, gida mai alfarma, gida na Gaskiya TV, akan shirin nan na muke kawo muku, wato shiri da muka yi suna Mata Mu Falka, tare da ni taku Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo muku abubuwa daban-daban saboda mu ilmantar da mata, shi sa muka yi shirin suna Mata Mu Falka. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu gabatar da malaman da muke tafi da tare da ita yau da kuma maudu'inmu na yau. Na'am.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gabatar, kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV, akan shiri da kowace mace take son gani saboda ta koyi wasu abubuwa daga ciki, shine shirin Mata Mu Falka. Yau kuma alhamdulillah mun gayyato muku Malama Salma, ko in ce Salamatu Usman, Salma Usman ko Salamatu Usman, duk wanda kuka kira daidai ne. Kuma maudu'in da muka ɗauko shine yau za mu yi magana game da batu na biyayyan aure, yadda ya kamata mace duka ta yi biyayya gidan aure ta samu tsira gobe kiyauma. Shi sa yau maudu'u da muka ɗauko shine a taƙaice biyayya aure. Kuma biyayyan aure ba miji kawai ake ma biyayya ba, ana ma biyayya, ana ma miji biyayya, ana ma 'yan uwan miji biyayya da dai sauransu. Amma mun duba ta wani huska malama za ta ɗauko. Malama, sannu da zuwa.
Sannu ka dai.
Na'am, kamar yadda na gabatar, za mu yi magana game da batun biyayyan aure. To mun so mu ga ta wani huska za ki ɗauko. Na'am.
Bada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa alal zalimin.
Na'am.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibana wa shafi'ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
sallallahu alaihi Na'am.
Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Na'am.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Na'am.
Bayan mun gode ma Allah jalla wa ala, muka yi salati zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gode ma Allah da ya sake kawo mu wanga fage mai albarka.
Na'am.
Wanga gida mai albarka, gidan Gaskiya. Ubangiji Allah ya kara mata karama.
Amin, amin, amin.
Haka nan ne, malama ta yi magana game da batun biyayyan aure. Haka ne, mace, yaya ake samun mace da za ta yi biyayyan aure?
Na'am.
Farko mace dai ya kamata ki san kanki kamar ke mace ne. In an auro ki, ya kamata ki san darajar mijinki.
Na'am.
Don kafin mijinki ya je neman aure, sai ya nemi wasu mutane, shagabanni masu girma, masu daraja, su yake aikawa gidan iyayenki.
Na'am.
Saboda neman aurenki.
Na'am.
In ba ga mutane masu kima, masu daraja ba, ba a ba da auren.
Na'am.
Kuma in aka je aka nemo auren nan, yanzu dai zo in mazaunin shi bai da kyau, yanzu dai bidi mazauni mai kyau saboda zai auro ki ya kawo gida.
Na'am.
In dakin shi single ne, yanzu dai bidi ya zama chamber and hall.
Na'am.
Yanzu ma ya bidi kusfa ciki, ya bidi kitchen, ya bidi porch, yanda za a yi ya gyara saboda zai auro ki ya kawo wuri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu yake kokari ya gyara miki, ya sai sabon gado, ya bidi farin gado sabo, ya bidi mattress, komi dai na nema sabo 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 ne, saboda zai dauko ki ya kawo.
Na'am. Haka nan ne.
Alhali uwar da ta haife shi ba tana zaune cikin single room kuma hankalinta kwance, kamar danta zai yi aure.
Haka nan ne. Na'am.
Sai aka zo aka auro ki, aka zo da ke gida, aka kawo ki, ya kamata ki yi mai ki ga darajan yanda aka yi, yanda ya zo ya bosun ki, ya lallashe ki, ya auro ki ya kawo.
Na'am.
Da aka ke man kika zo da ki mai biyayya, shi ma ya san irin zaman da za a yi.
Na'am.
Shi yasa in kika zo aka auro ki, sai ki san kamar dama da zai auro ni ba haka yake ba, amma kan ya aure ni ga yanda ya sake mini fata, ya sake mini ya yun da kika fito ba kamar da kika zo ba yanzu. Ya dauki nauyinki wurin iyayenki, ya kawo, yanzu shi zai aza nauyinki.
Na'am.
Ya kamata ki yi biyayya domin yanzu masuliyanki duka nashi ne.
Na'am.
Shi yasa ya kamata ki san kamar an auro ni ina karkashin wani. Ko gidanku kuna je da menene ko kuna da menene, shi gidansu ba komai.
Na'am.
In kika kai gidan nan, ya kamata ke ki zo kasa, shi yana saman.
Na'am.
Domin akwai lokacin da aka aurar da yariya, sai ubanta ya kira ta, zamanin Rasulu kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kira ta ya ce, to yau gidan ga da kike barin ga, gidan da zakin nan, nan kin bar wanga gida kenan, da zakin nan ki daraja wannan gidan. Mijin da zaki wurin shi, wai ki zama mai kasa, ya zama miki sama. Wai ki zamo mai shimfida, ya zamo miki lema. Ko da wani lokaci, ma'ana ki kakkar da kai ki bashi.
Na'am.
Shi yasa kika yi mai biyayya kin ji dadin zama.
Na'am.
Wai kaki tilasta mai abin da bai da shi. Abin da yake da ikon shi, shi zai yi miki. In ya yi miki kuma ki gode. Ko da wani lokaci ki saba da yi hakuri, ki saba da na gode.
Na'am.
Shi yasa mace duka ya kamata ki san darajar mijinki, ki yi mai biyayya.
Na'am.
Kamar yadda malama Ummu ta ce, ba shi kadai ba, da uwar da ta haife shi ma. Don cikin bakin tukunya ake fidda farin tuwo.
Farin tuwo.
Shi yasa in kika aure shi kika zo, ba reni tsakanin ke da uwan shi, ba reni tsakanin ke da yan uwan shi. Ya kamata yanda kike son shi, ki so su su ma. In kika so su, su suka so ki, ko shi bai son ki, wallahi kin yi zaman aure.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi yasa ya kamata ya kamata ko da wani lokaci ki ne mai biyayya.
Na'am. Na'am.
Shi yasa wani malami ya yi muna ya gaya mana ya cewa wai ati'i zaujiki, wai ki bi mijinki ko da wani lokaci.
Na'am.
Ko da wani lokaci ki kamanta kaman shi kike ma biyayya.
Na'am.
Bayan biyayyan Allah, ki yi ma mijinki biyayya.
Na'am.
In kika yi mai biyayya, ki kyautata aiki tsakaninki da shi.
Na'am.
Ki kyautata ibada, ki ya ki tashi ki yi ta ibada, ki yi ta ibada, amma ba ki bin mijinki, ibadan ki duka zero.
Na'am.
Shi yasa wai ki yi ibada ko da wani lokaci yanda ya kamata.
Na'am.
She ki mai biyayya. Ki sani fa biyayyan mijinki nan shi ke kyautata miki cikin ibadanki har ki samu hanyar bi zuwa aljanna.
Na'am.
Shi yasa mijinki ba abin reni bane. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa iza sallat mar'at khamsaha wa samat shara'a wa hafazat farjaha wa ata'at zawjaha dakhalat jannati rabbiha.
Allahu akbar.
Wai macen kika tashi kika ma mijinki biyayya, kika yi sallan ki biyar, amsu salawati, kina azumi kowane wata, kowane kwana uku ne kina kokari yi, kina kiyaye farjinki, sa'an nan kina mai biyayya yanda ya kamata, wai da ki shiga aljannan ubangijinki.
Na'am.
Za a bude miki kofofi aljanna guda takwas, sha ce wanda kika ga dama ki shiga ciki.
Na'am.
Shi yasa biyayyan miji yana ciki ki ga kiman shi. In za ki fita gida, ki nemi izini wurin shi. Ina son je wuri kaza, ba ki zuwa, to she ki zauna. A me yasa ban zuwa? Na ta a'a, lokacin ba ki mai biyayya ba. Ko kuwa ki fita, she kin fita kin kai wani wuri, she ki kuma karasa, shi ya san kaman kina Nima, ashe kin kai New Town.
Na'am.
Ko kina New Town, she kin kai Accra, kina cikin gari, amma inda kika sallame shi zaki, ba aka kika yi ba. Wai ya kamata ko da wani lokaci ki nemi izini abin da zaki yi, she ya baki tukunna ki yi.
Na'am.
Ki yi mai biyayya yanda ya kamata, abin da yake so ko da wani lokaci ki yi mai.
Ki san kaman shi nan ya auro ki ne, ya kawo ki, yana je da masuliyanki.
Na'am.
Shi yasa Allah jalla wa ala yana ce mana, "Ar-rijalu qawwamun 'ala nisa'i." Wai maza suna saye, su masu karfi, ko da wani lokaci suna kan mata ne. Bima faddala Allahu ba'duhum ala ba'di, kamar abin da Allah ya fifita tsakanin mu da su duka.
Na'am.
Ko me kike da shi, wallahi kina karkashin mijinki ne.
Na'am.
Shi yasa wannan kan abin da za su ciyar na ya kamata.
In ji producer nawa ke ta kallo na muna fira.
To.
Na'am.
To, wai maza su suna kanmu ne ko da wani lokaci.
Na'am.
Ba wai suna kanmu kuma su yi ta taka mu, su yi ta abin ga. Wai abin da ya sa Allah ya fifita su da mu, saboda ciyar wanda da su yi mana. Su yi ta ciyar da mu ko da wani lokaci cikin arzikin su nan, suna ciyar da mu, suna kulawa da lamarinmu. Lokacin nan bai kamata ka aje mata, kai ma namiji ka aje mata, ya kamata kana kulawa da cinta, kana kulawa da suturanta, amma mu nan ga Afirkan ga, Allah kade Allah ya yafe ma mu da mazan duka ne.
Na'am. Na'am.
Wai ka ciyar da ita. Yau wasu mata suna ciyar da kansu. Wasu maza ba su damu da su ba. Wasu maza wo, ban ce mazan duka ba, ba su damu da cin matan ba, ba su samu da suturan matan ba, ko sun aifu ma ba su damu da su ba. Su kenan, ga na yara, ga na cikin gida, ga namiji da kanshi. Ya yiwu ya fita ya zo ma bai iske an yi dafuwa ba, she ba ta rai.
Haka nan ne.
In ya zo kuma iske an yi dare dafuwan bai yi ba, ya yi hushi, yana ta sababi, kuma kai baka tsaya maka taimake ta ba. Ga goyo, watakila ga ciki, ga kuma aikin gida, kai kuma ka fita kenan. In ka zo ko tana baka hura mata wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hura ma matan shi wuta.
To.
Ya yi mata tankade, ya yi mata shara. To me yasa mu ba mu yi? Ya kamata in ka zo ka iske ta, kai ma ka taba wani wuri, ita ma ta rika wani wuri, amma ka bar mata duka, ka zo kuma bai nuna ba kuma ka yi hushi. To matan kuma ita ma ta ne maka biyayya yanda ya kamata, ya kamata kai ma ka duba ta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duniya mata wa khairu mata'iha almar'atu saliha.
Na'am.
Wai duniya akwai dadi cikin duniya. Dadin da ke cikin duniya ne in Allah ya baka mata saliha, matan kirki, lokacin nan kana jin dadi, rayuwanka na kyau cikin duniya. Amma dai Allah bai baka matan kirki ba, Allah ya kiyaye. Shi yasa ke ma mata ki sani mijinki nan ki mai biyayya yanda ya kamata. In ya ce zauna, zauna. In ya ce tashi, tashi. In ana neman ki gidan kuma, kanshi ya kamata a biyo. In aka biyo kanshi, ina neman matanka kaza kaza, to ya yi kyau. To ki na neman ki, ko babanki wai ki zo, ko ana bukata gidanku, ya kamata an gaya mini in gaya miki. Amma ke da gaya ma farko, in aka gaya miki, sai ki zo ki ce muna aure gida o. Sai ce ladin ga dai ban son ki fita. Sai ce ana aure gidanmu kan fita? Na fita, me yasa ban fita? Lokacin baki mai biyayya ba. Ya kamata ki lallashe shi, yi hankuri, ana aure gida, me zai maka ran Ladi? A ina son dai mu zauna ne ladin ga kawai, ina gida kina gida. To ki zauna, wannan ya fi ki te wannan auren nan. Ki mai biyayya kenan. In ya ce miki ina so ran Ladi nan sakwara nake son ci da rana, ki daka min sakwara mu ci da rana, mu saura gida ma kar mu je ko'ina, sai ki zauna. Ya yiwu ma shi da kanshi ya ga kine mai biyayya ce to shirya dai ki te, amma kar ki dade ki komo.
Haka nan ne.
Lokacin nan kina cikin biyayyan auren kenan. She zamani kuma kuna tare aka nan, she uwar shi ta aika kira shi ko tana neman shi. In ma jiya ya kira, ya je wurin uwa, ko yau ya tafi ko ya komo ya ce miki kamar umma na mana, amman ka ma na da damuwa. Yau ta ce wai ka tana neman ka, gobe wai ta ce tana neman ka. A'a, ke da kanki da ki encouraging shi yanda za a yi, domin shi aljannan shi na karkashin kafan uwar shi ne. Ke kuma naki na karkashin kafan shi ne. Ya kamata ki bari ya yi ma uwar shi biyayya. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikin mazan mu su waye kamata su kyautata mai kai, wai su kyautata ma iyayensu. Matan kuma fa, wai su kyautata ma mazansu. Shi yasa biyayyan aure, mijinki ko ya yake, yana sama kina kasa ne, ya kamata ki yi mai biyayya yanda ya kamata. Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin fadin da aka ce in ta yi ma mijinta biyayya yanda ya kamata, da bude mata kofofin aljanna, kowanne ta ga dama ta shiga ciki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin girmama wanda kike girmama mijinki, shi ya ce inda a ce law kuntu amiran ahad an yasjuda li ahadi, inda a ce ya kasance in hori wani ya yi ma wani sujjada banda Allah, shan ce mace ta yi ma mijinta sujjada.
Kun ji abin da aka faɗi, malama, kun ji abin da ta faɗi, wai da an ce wani ya yi ma wani sujjada, da an gwammace mace ta yi ma mijinta sujjada, amma ba ce mace ki yi ma mijinki sujjada ba. An kawo mana ƙa'idodi daban-daban da ya kamata za mu bi, mu tsaya kai, mu yi ma mazanmu biyayya.
Haka ne.
Mu bi maganan mazanmu. Idan suka ce kada ki fita, ka ki fita. In suka ce zauna, ki zauna. Ran da suka ce ki fita, she ki fita. Don wannan magana ina faɗi, akwai wata da mijinta ya ce in kika yi wasa kika bi ta kofan nan a bakin aurenki, da za ta fita she ta bi ta window. Ai ba ta ƙofa ta bi ba, ta window. Duka aikinsu guda, da kofan da window duka, tun da dai kin fita. Fita ya ce ki fita. Mata, muna neman mu kanmu tsira ne, shi sa muke ɗauko maudu'u. Insha Allah sabon mako kun ji maudu'un da za mu ɗauko mu taɓa mazan su ma. Ba za mu ƙyale su haka sagaga ba. Kullum mata, kullum mata, mu ma mun taɓa su insha Allah. Malama.
Na'am.
Shin cikin biyayyan da ya kamata mace ta yi ma mijinta har da abokan miji? To, wannan nake so in ji.
To, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wai cikin biyayyan da aka ce ma miji, har ta yi ma abokan miji ma biyayya? A'a, ba ce aka ba. Abokan miji ma wai bai kamata ta ba su face ba. Domin ko da wani lokaci Kur'ani ma na gaya mana cikin Alkur'ani mai girma, da Allah zai yi batun mazinata, farko she kira mazinata mata, tukunne kawo namiji. Wai azzaniyatu wa zani, mazinaciya mace, Sa'an ya kawo mazinaci namiji.
Mace.
Domin magananmu da dariyanmu da murmushinmu shi ke sa wani kwadai cikin zukatan maza. Shi yasa Allah na faɗi wai in da mu yi magana, mu rinka magana yanda ya kamata, ka mu yi magana muna sassautawa. Domin wasu mazaje da cikin zukatansu akwai sha'awa, yana sa musu kwadayi. Shetani kuma shine na uku tsakanin mace da namiji. Shi yasa mun abokin miji ya zo, ba a sake mai huska ma, sanda zuwa, sannu ka dai, na mijinki ya fita. An ce ma wani ma kaka bashi, kaki bashi kujera ma ya zauna cikin daki. She ki bari ya zauna ƙofa inda ya jira shi ne. Amma yau she a bashi kujera cikin daki, yana zaune, matan na zaune, an kunna TV, suna fira tare har miji ya zo. Wannan duka shari'ar Musulunci bai yadda da wannan ba. Bai kamata yana take yi ma miji biyayya, ta yi ma abokin miji biyayya ba. Domin shi ba mijinta ba ne, wani abu ya iya faru tsakaninsu.
Haka nan ne.
Domin shetani tsakanin mace da namiji shine na uku. Shi yasa wannan ba daidai ba ne, mijinta aka ce ta yi ma biyayya.
Har yanzu ina kan batun abokan miji. Ajiya, akwai abokin da zai iya zo yanzu ya sake, ya zama gidan zuwan shi ne, ya zo ya sake, ya cire riga, ya rataya saura singlet, ya bubuɗe kafa, ya zauna kan three-seater, ta yi abinci ta kawo, ana zaune ana fira. Yana da kyau abokin mijinki in ya sa in mijinki na nan ke da shi fine, in mijin ya gayyace ki ku zo ku yi gaisuwa, kuna da sakewa. Amma bayan mijinki ba shi nan, ana samu, musamman garin nan da muke, ajiya, ana samu ki ga namiji ya shigo ya zauna, ya sake jiki, ya cire riga daga shishe singlet da trouser, yana zaune, ta kawo mai abinci, ana zaune ana fira ana dariya. Mijin kuma ya zo bai damu ba fa. A wani lokaci ka zo ne? Ka zo? Ta ce ai wallahi na zo tun da zuma muna ta shan fira. Ajiya, la'alla in ta ki wannan biyayya, ina kiran shi biyayyan abokin miji, saboda wasu na nan abokan mijin suna bata aure.
Suna ba ta.
In ta zo, in suka zo ba ta sake musu ɗaya ba, na biyu ba, to sun ƙita kenan, sun fara kusa ma mijin abu har ya kawo matsala.
Su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah. Wannan ba shari'a ba ne. Abokin miji ya sake da matan aboki, wallahi ba shari'a ba ne. Akwai su da yawa suna bata ma abokan aure, su bata tsakanin matan da miji. Karshe can shaida na sani ya zo.
Haka nan ne.
Saboda me? Ya riga ya yanke hukunci, bai duba abin da ke gaba ba, bai duba kuma yanda aka faro ba, she yanke hukunci, she aka bata. Yana iya ya bata ma abokin miji kuma ya komo baya kuma ya bidi wannan mata ma. Akwai su da yawa ana yi, wallahi wannan ba daidai. Amma abokan mijin nan su ji tsoron Allah. Ya kamata in kayo sallama ba abokinka gida, wallahi ka juya baya. In ya zo tukunna ku zo. Yau ga phone ya zo, Kafin ka zo ka call, in yana gida ka zo, in ba shi gida ka zo. Amma shari'ar Musulunci bai ce abokin miji ya zo ya sake da matan aboki ba su zauna cikin daki. Wani shekara an yi ba abokin miji na kasan waje, abokin miji na zuwa wurin matan. Yana zuwa wurin, ashe yana bin matan. Kullum shi ce ya zo ya duba ta da yara, ya zo ya duba ta da yara. Ana nan so guda dangin miji suka zo suka ga kamar shigowar mutumin gana yawa ƙwarai. Da aka zo an kama su ai. An kama su.
To, kin gani.
Da aka kama su, aka bari miji, lokacin ba phone haka, letter da cassette ake yi. Da aka aika, miji ya ce bai yadda ba. Da mata aka kama su, ita ta gudu ta bar gida wo. Da ta bar gida, ya samu labari, da ya zo she je doko ta wai ta komo gida, she ta ce gidan da ba ta zuwa kuma don su an sa ta kunya. She je bida mata wuri, ya bar gidan iyaye ya bidi mata wuri.
Inna lillahi.
Alhali ga abin da ke tsakanin ta da shiwo, dangi sun sa ido ne suka gani, amma ya zo ya komo suka yi zaman su, ya rabu da dangi, ya fita sha'anin dangi duka, wai sun sa matan shi kunya bayan shi. Wangan magana in aka gamu gaban Allah, me za a ce?
Ce?
Saboda Allah, me za a ce? Ya kamata mu kula. Abokan miji su yi hankuri saboda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wai mace kaki cuci mijinki, ki yi ma mijinki gaskiya ko da wani lokaci, ko da wani lokaci ya bar miki baya ma ki duba. Wai macen kirki ita ce wanda mijinta ya dubi huskanta, she ki ga ya samu wani farin ciki. Sannan ya hore ta, she ta yi abin da aka hore ta. Kuma ya bar baya, ya bar mata baya, she ta kiyaye kuɗin shi, ta kiyaye amanar shi, ta kiyaye kanta. Macen kirki kenan. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a yi aure, a nemi macen kirki, a bidi gidan kirki, a bidi mace mai addini. Ita ne in ka neme ta, to ka sira cikin ikon Allah, domin mai addini ta san ka'ida, ko ba komi ta san wani abu game da addininta. Amma ka je ka nemi, ka gamu da mace, an ce ka bidi mace saboda kyauta, saboda kudinta, saboda gidan da ta fito, saboda addini. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zabi mai addini. Ka zabi mai addini, kuɗi ya zo ciki, kyau ya zo ciki, gidan kirki ma ya zo ciki. Shi yasa an ka bidi mai addinin nan, wato ka nemi ma kanka abin ga kenan cikin gida. Amma ka debi kan hanya ne kawai, kyau ne, wata rana kyau ya kare. Kudi ne, wata rana saboda kuɗin kai ka zama bawa.
Haka nan.
Gidan yawa ne, wata rana gidan yawa za a yi maka gayya.
Haka nan.
Ka damu yariya, kana cin kudinta cikin dakinta, cikin gidan ubanta kake, kuma kana masa mata a biyu a zuwa maka duka, kuma baka da bakin magana.
Baka da bakin magana.
Amma ka bi addini dai, ka sira. Shi yasa Allah ya sa mu dace. Shi yasa wannan duka ya kamata Annabi sallallahu alaihi wai mace ta yi ma mijinta biyayya yanda ya kamata, yanda ya kamata. Wata rana mun ji cikin wazin dai malumma cewa wata da mijinta da shi yaki, ya bar ta gida, ya ce inda na bar kinga Zauna, kake fita, kake fita.
Zauna haka.
Tana wurin, wai aka aiko ubanta ba lafiya, sai ta aika gida Annabi, ya ce zaunan da aka aje ki. Ana nan kuma ta aiko wai babana ya rasu, ya ce zaunan da mijinki ya aje ki. Ana nan daga baya da miji ya komo yaki ya zo, shi ya yi fada kamar me yasa ta ce na gaya ma Annabi, shi ya shiru. Sai suka kwashi juna, sai suka je gaisuwan taziya, suka bi gida Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wai mai wayi kamar biyayyan da wannan yariya ta yi ma mijinta, saboda wannan biyayya Allah ya yafe ma ubanta. Shi yasa muka yi ma iyaye mazan mu biyayya, yana kai ga iyayenmu da ke cikin kabari ma. Shi yasa ya kamata ko don lokaci kan mu duba kamar mun fi su gidan da muka fito, gidan na da kuɗi amma gidan mijina ba kuɗi, ba shi ba ne. Ko me kake da shi duniya ya kare. Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. Ko me kake da shi duniya ya ƙare. Mata, mu yi ma mazan mu biyayya. Duka alkhairin mu kenan. In mace kina son samun ceto gobe kiyauma, ko kina son samun daraja nan duniya allahira, she ki ma miji biyayya. Kuna sauraron mu ne akan wannan tasha na Gaskiya TV akan shirin Mata Mu Falka. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ji gaba da maudu'in.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska.
Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East akan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kuna kallon mu ne akan tashar nan na Gaskiya TV akan shirin Mata Mu Falka. Yau muna tare da Malama Salamatu Usman, ko ce Salma Usman, duka da babata sunan kenan. Alhamdulillah, muna tattauna ne game da batun biyayya wa miji, biyayya gidan aure. Muka ɗan je takaitaccen hutu. Malama.
Na'am.
Shin yana cikin biyayyan aure namiji ya ce ma matan shi mu ta zuwa club? Don akwai wani matsala da muka samu daga America, har yanzu ana cikin wannan matsala, ko in ce ƙarshe dai an sa an rabu saboda ya kai ta America, amma yana kiranta ya ce su je club. Ajiya aka je club kuma za su fitan ta shiri, she ce bai son wannan shiri. Da farko ba ta son zuwa, amma tana gudun aurenta. In suka fita za su shigan da yake so ta yi, sa guntun kaya, ta sake gashi. Ta ce gaskiya da farko da ta yi ƙoƙari ta ji, ta zo ta ce wan ba addini ba ne. Kuma aka je wurin, abubuwan da ake wurin, ajiya, ba abin kirki ba ne. Shin wannan abu da su shaye-shaye da abubuwa, biyayya ne ta bi mijinta ta yi wan, ko kuma a'a, sawwakawa shine mafi alhairi? Saboda ƙarshe, don kullum tana kira na tana, amma ƙarshe dai na ji wai auren ya rabu.
Allah ya mata zabi.
Amin.
Ba daidai ba ne su yi ta zuwa club. Me ake club? Shegantaka ake yi wuri. Kuma duba shirin da aka ce ana yi haje wuri, alhali ko an ce mana wai mu yi shiri. Allah ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajika wa banatika yudnina alayhinna min jalabibihinna. Gaya ma matanka da matan muminai duka, wai ko da wani lokaci su yi ta shirin jallabiya, ko da wani lokaci suna rufewa, hijabu ne ya rufe su. To me yasa da ya ce kamar ta sa guntun kaya su je club? Club kuma ba wani abin addini ake yi wurin ba, ba wurin wazi ba ne, ba wurin karatu ba ne, ba dole ne ta bi shi ba. An ce ta yi mai biyayya, amma inda bai dace ba, wai kar ta bi shi. Shi yasa tun da wurin bai yi ba, wallahi ta kauce. Allah dai mata zabi na gari. Wata ta taba aure haka nan, ya aure ta, ya je da ita, shi kuma da ya je na shina mata, ita kuma ba ta gane ma abin da yake yi. Ana nan suka zo holiday gida, da suka zo shi ya ce mata kamar ya ƙwace takardunta da komi, ya ce da ke da America kuma she wata rana. Ana nan da Allah zai ba ta sa'a, sai ta zo ta ci irin lottery ta shiga America. Da ta shiga America, Allah ya ba ta bawan Allah. Da ta ya ganta America, yanzu ya zo kuma yana neman su shirya. Danginta da ke wurin suka ce nan ga sam. Allah ya ba ta bawan Allah, malami kuma, she kin ganta.
Allahu akbar.
Tana hijabu ne ko da wani lokaci, ba ki ganin fuskanta ma. Ta zama mumina, ta zama saliha cikin America. Zari ma tana wazi ne ma. Shi yasa in wani wuri bai yi maka ba, in dai imaninka kana, Allah zai zaban maka inda ya fi inda ka fita. Shi yasa ba daidai ba ne ya ce su je ta yi shirin da Allah ke fushi da shi. Sam, ba daidai ba ne.
Da yake yau za mu yi batu na biyayyan aure, kamin mu zo nan wata ta yi mini tambaya, wai in na zo maki tambaya game da wannan program da muka ɗauko na biyayyan aure. Shin yana cikin biyayyan aure kana tare da miji masallaci ne, daga baya shi ya zo ya bar sallah, ya bari sam, kayi, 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 ita kuma tana gudun kar yaranta su tashi su faɗa kan haka. Shin wani hukunci ya kamata ta ɗauka?
Tana tare da shi, kowane biyayya tana masa, amma game da batun sallah, in ta ce lokacin sallah ya baka barin gama, she ce da ita da shi da sallah wanne ya fi? Saboda an ce aljannan mu mata yana ƙarƙashin kafan, da ki sallah da ki samu aljanna. To irin waɗanga abubuwa yana mata, she tana ga kaman a'a, zama da shi yanzu yanda abin ke tafiya tana tsoro. Ta yi wannan tambaya ne sabida la'alla mata, akwai mata da yawa da ke fuskantar irin waɗannan abubuwa. In suka kalli wannan shiri, kila sun iya gyara, ko kuma mazan ma za su iya duba albarkacin wannan shiri da muke, su ma su gyara rayuwansu. Na'am, wani abu za ki
Dai bai sallah da ya kamata bidi manya. Kafin a auro ta an nemi manya kamar yadda na faɗi. Sai ta kira manya a gan shi, in dai lalle lalle ce bai sallah dai, tsakanin kafuri da musulmi na ke ganewa rashin sallah ne. Bainal abdu wa bainal kufur tarku salat. Tsakanin bawa da kafurci barin sallah. In dai bai sallah ya kafurta. Shi yasa in ta kira manya aka yi magana ɗaya bai ji ba, biyu bai ji ba, sai dai ta rabu da shi. Ba haka ban yara suka tashi gobe ko su ce babanmu ma ya bar sallah, me yayi? Su ma suka bar sallah kuma fa an bata. Shi yasa rabuwa da shi shi ya fi. Ta bari a kira shi gaban manya, aka yi magana ɗaya, aka yi biyu, in dai bai ji ba, ya kamata su rabu. Don da kafuri da musulmi ba su zama wuri guda. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ko da wani lokaci ya kamata mu mai da lura muna ganewa mu da mazan mun nan. Wurin wani namiji na nan, asuba ma bai tashi sallan subuhi. Wannan magana da yawa yana nan, matan shi ta tada shi asuba, ce rabu da ni. Ya kwanta ya yi kwana, ita ta tashi ta yi sallanta, ta zauna tana da azkar ta yi, shi yana kwana. Sai ya tashi kamar 7 ko 7:30 ya zo wai yana sallah. In ta yi magana, an ganki malama, mu da muka ga su wane ne, su Hajiya aka Sai me da ki ce muna?
Hajiya Aida ake cewa, mun ga su Hajiya Aida.
Wuce ki ba mutane wuri, wa'azi da ki mini, don Allah raba ni da wuya. Wurin ya bari yaran ma in an tada su, su ma su je su yi sallah, ba su tashi. Sai su ce babansu na bai tashi ba, ya za ta dame su? Sai suna bin kafan baban. Ta yi, ta yi, ta yi, ta yi, ta kai ma manya. Karshe ya ce tana gama shi da mutane manya. Ya ce to in dai shi bai, yaran dai ya kamata in ta tashi su tashi. Ya ce kata masa ma yara, ko da lokaci suka tashi sun yi sallah. Alhali an ce mana inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah kan mumini wai ka yi shi kan lokaci, sai dai ya wuce ka zo ka biya. Amma dai in ya wuce ma ba da reason ba, kana da laifi.
Haka ne.
Shi yasa me yasa da ta bari balle sallah asuba? Sallah asuba da mala'ikun dare na nan, na asuba na nan, suna shaida su je da shi. Shan kwanta ina kwana, lokacin da kake kwana, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam wai rakatan alfajr khairu minan dunya wa ma fiha. Subuhi raka biyu kafin ki yi sallah asuban nan, wai mai samun shi ko da wani lokaci, alherin da ke ciki da ladan da ke ciki ya fi duniya da abin da ke cikin duniya.
Insha Allah mun zo da batun sallah musamman, amma yau kuna sauraren mu ne game da batu na biyayyan aure. Amma Allah ya yarda mun zo da maudu'u game da batun sallah sosai insha Allah, da batun wanka duka in Allah ya yarda.
Allah ya yarda.
Mata da ke kin ba mazansu hakkinsu.
To.
Akwai haki daban-daban daban, malama.
Da yawa suna nan.
Na'am.
Haka ne, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wai mace da ba ta ba mijinta haki, haki na nan da yawa. Ko wurin bacci haki ne. Sai ta kiya, wata rana sai ta ce, ta gaya ma abuyoyi ma kamar jiya na show mai.
Inna lillahi.
Ko shekaran jiya na show mai.
Subhanallah.
Wai lokacin da yake zuwa ya bukace ki ma ki kiya, wai mala'iku duka na sine miki, Allah ma na sine miki, suna sine sinuwa kuwa tun daren nan har garin Allah ya waye. Kuma in ba ran da hankalin shi ya kwanta da wannan abin da kika yi mai ba, ba yafe miki. Na za ki da wannan? Watakila kin fita kika je kika yi yawon sai da sayarwan, kika yi yawon rawanki, aure, kika gaji, yanzu shi ya zo dai biya buƙata, sai ki je, don Allah rabu da ni, ni na gaji, na gaji, kaka dame ni. Wallahi baki ba da haki, kin gamu da Allah, sinuwa na tare da ke. Ya kamata mu mai da hankali wuri. Shi yasa wannan haki dole ne ki bashi. In ya zo in baki bashi, ki yi lallashin shi yanda za a yi shi ma sha'awan da ya azan nan ya kare shi kanki. No, in ya kare shi kanki, kin biya mai haki kenan. Amma ba aka nan ba, sinuwa na mala'iku, na mutanen duniya ma na karewa kanki.
Shi yasa bai kamata ko da wani lokaci mu yi ta cin hakinsu ba. Wai namijin da zai kira matansa har ta kiya, wai tun sama ana fushi da ita, har kasa ana fushi da ita. Sa'an nan ko da wani lokaci mala'iku ma ba su kusantanta, mala'ikun rahama ba su kusantanta saboda fushin da ta bari mijinta ya yi. Wai ya kamata ko da wani lokaci ta yi ta sauraron shi, ta bar sauraron wasu murya murya. Kamar yau phone ga, mace tana rike da phone, miji na da ke nike magana, eh, me kace? Tana kallo, me kace?
Allah ya fi mana.
Wai kata kai hankalinta wani wuri, tana jin wasu muryoyi ko tana samun waɗansu abu cikin fonun nan, ta ki jin maganan shi da yake yi. Yayi yana magana da ita ma ba ta kula, ko tana ji ma sai tana haka, hankalinta na kai Ba hankalinta kan miji.
Kan phone.
Wallahi ba daidai ba ne. Wai ko da wani lokaci ya kamata tana jin muryan shi, abin da zai faɗi, ko tana rike da phone ma ta kashe phone ta ji nashi, ta Kare ta yi.
nashi.
In wani waka ne, wata na nan ta sa wakan ga tana jin waka, ko miji na magana ne ta hankalinta na wurin waka nan, wai kata ita sauraron wannan, ta yi ta sauraron mijinta, tana ba shi haƙƙi kenan.
Allahu akbar.
To yau muka duba da mu da diyanmu duka, ka shiga wani daki ka ga
Wani daki yana da ban tausayi.
Yara na rike da phone, uwa na rike da phone, baba na rike da phone, ana zaune cikin phone.
Miji
Phone nan duka ba duka ne wani alheri ma ke ciki ba.
Kowa bai firan da wani.
Ya zo muna da alheri, amma sharrin ciki kuma yana da yawa. Allah ya fi mana.
Amin.
Shi yasa ya kamata mu nemi soyayyen mazan mu, mu rinka ba su hakkin su, mu yi musu biyayya yanda Allah ya ce. Don Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, Nana Fatuma wata rana ta zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullahi, jiya ni da Sayyidina Ali muna cikin fira, magana na kamar maganan da na yi mai ran shi ya bata, na ga fushi huskan shi, ban ji daɗi ba. Na komo na magana da shi bai sake min huska ba. Na zo na ta kewayen shi har so 70 ko 72 ne aka ce. Duk da wannan shi ya zo ya yarda da ni, da ya yarda na ce ya su masoyi na duka, shi na tsoro kuma tsakanina da Allah.
Allahu akbar.
Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na rantse da sarkin da ya hura ya aiko ni kan gaskiya, wallahi da bai yadda da ke yayi dariya da ke ba, kika mutu cikin wannan lokaci, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam bai miki sallah.
Allahu akbar.
Shi da diyan son shi kenan.
Wayo.
Wai mijinta ba fada suka cikin fira ta ga kaman cikin magananta na ya taba mai rai, she ya bata mai rai.
Ta furta wani magana da bai
Tun da ta ga ya sake huska, she ta ga kamar yayi hushi, tana magana da shi bai sake mata ba. Ta komo tana ta kewayen shi, tana lallashin shi, tana har so 72. Duk da wannan she ya zo duba, she mata dariya, tana ga kamar yayi dariya, ya sake, ya yafe.
Maza.
Amma duk da wannan ta ce ma Annabi sallallahu ina tsoro har wa yau tsakanina da Ubangiji na.
Sallallahu alaihi Wayo.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kin yi sa'a kuma kaman ya ma huce yayi dariya da ke, da cikin lokacin mutuwa ya dauke ki, ni Annabi bai miki sallah.
Sallallahu Wayo. Wayo.
Ki duba ki gani, balle su mu ki mai batun banza ki kare ma Ki gaggaya mai in yayi magana, don Allah me yake yi?
Ta mai tsawa.
Balle wani abu na hannunta ya fi shi, bata gan shi ba ma, bata damu da batun shi ba.
Wayo.
Ya yi kuwan shi ya je ya komo ko oh, kuwan ka banza, kuwan ka banza.
Jalla wala.
Ya ta rena shi, addiyan da ta haifa su rena shi. Ya kamata in tana wani cacan baki da shi, in yara suka zo ta sake huska, ta yi kaman ba komai, amma ta yi har ta karon ta ce babanku, abinda babanku ke yi ba kaza kaza, na ruwan yara da babanku.
Akwai wanda ke ba na gwada mai, akwai wanda ke ce ma abu yoyi ni wa wane yana yi kamar to she na nuna mai, she na yi kaza jiya abinda na yi mai na zazzage shi ne na ba tsoro ba komai.
Haka suke yi. Suna faɗi. Haka suke faɗi. Annabi
Kina rena kanki.
A da yawa da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai ko da wani lokaci kaki mai magana har ki doki magana ki kai ma abuyoyi.
Sallallahu alaihi Abuyoyi.
Wai kaki wannan, ki yi tsakaninki da shi, kika kare kuma ki doki ki je ki kai ma abuyoyi. Wai kaki wannan. Ya kamata ko da wani lokacin kina wani abu ne saka ki boye mai sirrin shi, shi ma ya boye miki sirrinki. Amma ku bar fitarwa da sirrinku. Domin da kuka nemi juna ba da aka kuka nemi juna ba. An ce neman junan da aka yi a yi auren nan, akwai soyayya, akwai kauna, akwai tausayi ciki. Shi yasa ya kamata da aka zo farkon nan soyayya na nan. Ana nan o she soyayya nan na zaga, she kauna ya zo, kaunan kuma ya wuce o she rahama ya zo, tausayi kenan. Kan soyayyan farkon nan bai saura har karshe.
Haka ne.
Shi yasa ya kamata a duba step by step ne abin. Yana nan lokacin da ya roke kina da karfinki, Nonon ki duka na sassaye. Ana nana nana nan, sai nonon nan na zuwa yana faduwa. Ba ki kuma kaman jiya wo. Shi yasa ba ki kaman jiya, sai ki hankura da shi. Kuma su aka ba dama wai su yi aure hudu. Amma su mu dai kan mijinki nan kawai aka ce ki saya. Ya kamata ki saya wurin nan, darajanki ya saura daga wurin nan. Iyayenmu da suka yi irin hankurin ga suka zauna, suka haifi ‘ya'yansu, yau suka yi albarka.
Albarka.
Sun yi hankuri. Mu yau, da iyaye in aka yi auro su aka kawo su, ba gado dakin su ma. Waɗanda gado ke daki, sai dai dakin miji. In ta ji kwana dakin ta, ran kwanan miji, ran kwanan ta wurin miji, rannan da ta hau gado. Ran da ba ita ke da kwana ba, kasa take. Kuma tana daki guda, ba ruwanta, ba ta damu ba, ta yi aifuwanta aka, ta goya aka, ba pampers, ba napkin, ta goya ga boli, Ga shi nan ana biyayyan aure.
biyayya.
A komo kuma a zo a zauna, a bi mazan suka ce ku zauna, ku zauna. In da shi gona ne, tana baya da kwando, su te gona su zo. In aka zo wani gyara masara ne, gyara, ita da mijinta su yi shi. Yau yaya sun yi albarka. Lokacin nan ba kudi, amma akwai albarka. Yau da kudin ya zo kuma, albarka ya kare.
Haka nan ne.
Ya wuce.
Wayyo.
Shi yasa ya kamata mu yi biyayyan nan, sai Allah ya tausaya mana. In yana tausaya mana, abin da muke gani kamar yana da wuya, sai ya muna saukin lamari.
Haka nan ne.
Shi yasa domin kowane wahala yana tare, fa inna ma'al usri yusra.
Yusra.
Bayan wahala sai me?
Sai daɗi.
Sauki.
Sauki.
Shi yasa ya kamata ko da wani lokaci mu rinka rufa ma mazan mu nan asiri. Muna zama don mu da su duka dai Allah da kanshi ya ce cikin Kur'aninsa mai girma, ya ce innal muslimina wal muslimat. Kaga musulmai maza da musulmai mata, bai aje mata baya ba. Ya ce wal muminina wal muminati wal qanitina wal qanitati. Ko ina ya kira, ya kira maza, ya kira mata. Da ya zo kai kasa ya ce wal afizina furujan wal afizat. Ya ce waz zakirina Allaha kathiran waz zakirati a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran karim.
Akbar.
Allah ya yi magana, ya kira maza nan, ya kira mata, ya kira maza, ya kira mata. Karshe ya ce da masu ambaton Allah maza da masu ambaton Allah mata. Zikirin nan, ambaton Allah nan shine maganinmu. Shine ke muna kariya, ke kare mu da wasu abubuwa. Shi ke lullube mu. Ko da wani lokacin mutum na ambaton Allah, ko da mugun abu na zuwa, ambaton Allah nan, wai addu'a saiful mumin. Wai takobi ne na mumini. Ke kina tafiya, abin na zuwa, amma sai addu'an nan na tunkude shi. Yana tunkudewa, yana yarwa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai bar mu banza ba. Ya ba mu mu kare kanmu da shi. Shi yasa in kina kare kanki, kar ki ga kamar mijina na yi mini, wallahi yana miki, yana ma kanshi ne. Ke dai mai biyayya yanda aka ce ki yi. Shi kuma yana ma ubangijin shi biyayya yanda ya kamata. Kin ga abin da Allah zai yi. In yau ba ku samu ba, gobe kina zaune ba ki iya tashi, sai ki ga da ya zo ya kai ki Makka, ya gina gida sabo, ya ce, "Mma, ku tashi ku zo ku koma cikin wanga gida." Kuka, ni ke cikin wanga gidan ga, albarkan auren nan kenan. Shi yasa yau iyayenmu can ba suna cewa Allah ya ba mu diyan da za su fi mu, ba su fi mu su buga mu ba.
Arziki,
arziki, ilimi da komi da tsoron Allah duka. In kina zaune kin ga wata uwa, amma in aka nuna miki danta shine limami, ko shine wani professor daga wani wuri, gashi nan, sai ki ga man nan, kika duba sai ki ce, "Ah, matan ga ta haifi mutumin ga." Kin gani, Allah ya yi albarka. Tun da safe, watakila kudin suku ma babu shi. Amma an yi haka kadan, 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 kadan. Duban da Allah ya kawo su. Yau yaran sun bari iyayensu sun zama wani abu. Shi yasa wai ilimin ga yana gina gidan da dama ya mutu, gidan ya mutu. Amma jahilci, ko da gida na gida hawa nawa nawa ne, jahilci ya rusar da shi kasa. Shi yasa muka duba, muka yi ma iyaye maza mu biyayya, muka duba yayanmu, Allah ya sa musu albarka. Gobe mu ma mun futa.
Oh, biyayya.
Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin. Mata, mu yi ma mazan mu biyayya. Kun riga an gaya musu aljanna yana karkashin kafansu. Shi yasa da mun dan yi wani abu, sai su dan ce za su taka. Shi yasa mu da mu kokari mu yi ta biyayyan hakan nan, saboda mu muna neman kiyauman mu yayi kyau. Shi yasa don Allah mata, mu yi ma mazan mu biyayya, mu yi ma iyayen mazan mu biyayya. Biyayyan da za mu yi shi zai bari tarbiyyan yaran mu yayi kyau, saboda suna tashi suna gani. Abin da suka gani shi za su koya su yi da shi. Shi yasa muna kira ga mata duka mu yi biyayya kwarai, kwarai, kwarai ga mazajen mu, ko mun samu tsira kiyama. Malama, game da batun biyayyan maza, akwai wasu abubuwa yana faruwa da yawa.
Kana gani namijin yana da matsala.
Haka ne.
Ana cewa mu yi biyayya, amma akwai wani lokacin me shi ya yi har ya wuce gona da iri. Dole ranka ya ɓata, in ranka ya ɓata, ya za ka tafiyar da abin? Saboda kamar yadda ka ce, wata na nan ta yi ma mijinta wanki, ta yi shara, ta yi girki, ta yi kaza, ta yi kaza, amma da ya tunkaro gida yana zuwa gidan, gaban kowa na faɗuwa ne. Kuma in dai biyayya da miji za ka yi ma miji biyayya, ya kamata akwai wani soyayya, zama a yi fira, a yi komai tsakani. Amma akwai maza da yawa da in sun tunkaro gida suka yi sallama ko aka ji karan mota ko babur mai shi na zuwa, she Kowa ya tsorata.
Kowa ya shiga ɗaki.
Kin gani, wannan kuma haƙƙi ne.
Haka ne.
Malama, me za a faɗi ma?
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai cikin sahabban shi wani ya zo ya iske yadda Annabi ke wasa da yara. Sai shi da kai ce, "Ah, Annabi, kai da kanka kake wasa da yara hakan ga?" Ya ce, "Kai fa?" Ya ce, "Ni gida da na shigo kowa na shiga kuben shi." Posun da yake da shi lokaci an sauke shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauke shi.
Waliyo.
Ya ce, "Ba kai ba mai tausayi ba ne, ba kai ka duba gari tun da gidanka kowa na shiga kuben shi." A'a, shi yasa namijin da zai shigo gida kowa na kama kanshi, wallahi ba imani, ba tsoron Allah, ba tausayi. Wanda bai da tausayi kuma Allah, in ji Rasul sallallahu alaihi wasallam, wai la yur'am man la yar'am, wai ba tausaya ma wanda bai tausayi. Shi yasa in dai ka shigo gida kowa na shiga cikin kuben shi dai, wallahi baka da tausayi, baka da imani. Ya kamata su mai da hankali, mazan mu su mai da hankali, matan mu su mai da hankali. Zamantakewan aure ba wasa ba ne. Ko yaya aka yi garin duniyan ga da muka zo, wallahi mun je mu bar shi. Ko me kake takama, ko me kake gani, ya kamata ka yi ta tuna da makomanka ko da wani lokaci. Ka duba kamar ita ma diyan wasu ne, an haife ta, aka aurar da ita, aka baka. Lokacin da ita da ta zo za ta yi ma iyayenta wani abu, sai ta kai aure, sai aka barta, aka ɗauko ta aka kawo. Wai iyaye sun shuka itace, sai kai kana shan inuwan shi. Ya kamata ka duba ka gani, diyan wani ne, domin yadda kake mata iyayenta ba su yi mata haka. Suna son ta wo, suka aurar da ita suka baka. Ya kamata ka tausaya mata, ka tausaya ma yayan nan da ke gabanta.
Hajiya, game da batun biyayyan aure, wata na nan tana iya la'alla take da arziki, shi bai komai, aka haɗu aka yi aure. Kin gani, la'alla kamar yadda nake faɗi, akwai su da yawa, matan suke da shi, mazan ba su da shi, shi a yi aure ana zaune. Tana mai biyayya yanda ya kamata, tana bashi kulawa, ci, sha, sutura, tana bashi kuɗi. Wasu ma na nan, matan ma na sake ma mazan su rabin arzikinsu.
Haka ne.
She ka ga mijinka na almubazzaranci da kuɗin da ka bashi saboda ya tafiyar da aiki, ku duka ku samu karuwa. Shin kai tsaya kai magana, reni ne ko kuma a'a rashin biyayya ne ga miji waɗannan abubuwa? Saboda akwai wani na nan she ya ta almubazzaranci, abin da bai dace ba da shi yake ɗaukan kuɗin yana yi. Na'am.
Ba daidai ba ne. Su ajiya su Nana Khadija, Allah ya musu rahama.
Amin.
Su ke da arziki da kuyangunsu. Da ta auri Annabi sallallahu alaihi Ta ce, "Da ni da abin da na mallaki duka muna karkashinka."
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya yi mata adalci, ya yi mata adalci har da ta bar duniya tukunna ya yi aure.
Allahu akbar.
Sai da ta bar duniya. Amma mazan mu yau, Annabi ya auri mata, wani ruwaya wai tara, wani ruwaya wai sha ɗaya.
sha Ɗaya.
Amma 11 ga ba wai ya aure su don yana son mata ba ne. Tausayi. Wasu matan maraya, an bar su da marayu.
Haka nan.
Sai ya aure su saboda ya tausaya musu. Wasu matan mazan su sun je yaki an kashe Sai ya aure su saboda ya taimaka musu.
kashe su.
Wasu matan kuma Yahudawa ne, ba su sallah, ya aure su saboda Mafari aka ce na da tausayi.
Allahu akbar, musulunta.
Kuma dukan sun gangari ya waye ya shiga wurin kowa, ya kai ma kowa ziyara. Amma mu mazan mu yau akwai abin da suke hange tukuna su yi aure. In suka yi auren kuma suka su yi ta walakantar da mai shi saboda tana da arziki, ya doki kudinta ma, ya doki hannunta kuma ya mare ta da shi.
Ya mare ta. Wai sunan wannan aure limaliha.
Limaliha. Limaliya. Dan limaliya aka sake mai mali, ai sai yayi abin da zai yi ga dama da shi ko. Sai doki.
Hajiya, maganan ki na ƙarshe mai sallama da jama'a.
Allah Allah ya sa mu dace.
Amin.
Shi yasa ya kamata su mai da hankali. Komi kai ba nan ba wo, yana jiran ka wurin Allah.
Haka nan ne.
Shi yasa ya kamata mun zo ne mun koma. Tunda mun zo mun koma.
Haka nan ne.
Ya kamata mu mai da hankali, mu yi adalci tsakaninmu da matanmu. Ko da wani lokaci mu yi musu abin da ya kamata. Ko yaya yake dai, ka samo ta da tana nan sabuwanta, in ta zo ta tsufa gabanka ne, ya kamata ka lallaba ta aka nan. Ku zauna tare kuma ku rabu tare kuma a
Matan kuma a ɗan musu gargaɗi.
Matan kuma su kuma su ji tsoron Allah. Ko da wani lokaci su girmama mazansu. Ko da wani lokaci su san kamar mazansu nan suna karkashin, ko kina dunka mai shadda yana sawa, ko kina dunka mai menene, ya kamata ki bashi hakkin shi. Kan ya fita waje ki ce shaddan gama ni na so mai na dunka mai. A'a, ki yi tsakaninki da Allah, tsakaninki da shi kawai. Ki rufa mai asiri, sai Allah kuma ya rufa miki asiri. Wasu matan ciyarwa da suke ciyar da mazansu, Allah ke sa musu arziki cikin arzikinsu.
yana
Shi yasa ya kamata mu ji tsoron Allah. Allah ya yafe mu da su
Amin summa amin. Masu iya magana suka ce laifin daɗi ƙarewa. Mata, muna neman aljanna. Mu yi biyayya kamar yadda muka ce, mu yi ma mazan mu biyayya, mu dafa musu abinci mai daɗi, mu gyara musu wurin zama, mu gyara musu makwanci, mu iya magana da su. Duka yana cikin biyayyan aure. Yi na yi, bari na bari, duka yana cikin biyayyan aure. Ba za tashi nan ba tare da na jinjina ma director na ba. Yana tsaye bai zama, bai ma matsawa sai ya ga wannan aiki ya tafi daidai. Shine wato Alhaji Sheriff Owusu, Allah kiyaye maka. Muna kai na salutunka. Sa'an nan muna da wato Isaac Lawe, Allah kiyaye ka Isaac Lawe. Ina gaida kai, kai ma kana tsaye kan wannan aiki ne ba ji ba gani. Alhaji Ridwan, angon bana, in Allah ya yarda, kai ma mun gaishe ka. Sannan ƙoƙari, Allah ya saka maka da alhairi. Producer na Alhaji Babs Hama, Allah ya kiyaye muna kai, amin summa amin. Wanda ta duba wannan zama ya tafi daidai, Hajiya Jamila, sai mu ce Allah ya saka miki da alhairi. Malama Salma, Malama Salamatu Usman, Allah ya kiyaye muna ke baba ta, malama ta, ina godiya ƙwarai da gayyato ku da nike kullum kuna samu kuna zuwa. Allah ya biya muku da dubu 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 na alkhairi, ya yi muku sakayya da gidan Aljannatul Firdaus, mu da ku duka insha Allah. Kin ga ina son kuka, da na ji gardin yunwan kuka da na ina muna aljannan nan ce da an samu Malama Ayi da Malama Salma ma in gaggan ku mun haɗa hannu muna cin tuwo da kuka, sai a ga mun haɗu. To jama'a, mata muka yi biyayyan aure mun samu Jannatul Firdaus. Ni ce taku Ummul Hairi Jafar akan wannan shiri na wato Mata Mu Falka. Wannan gida duka, ma'aikatan wannan gida duka da mai wannan gida duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Gidan Gaskiya TV nan za mu tattare namu ya namu bar gida. Ni ce taku Ummul Hairi Jafar, nake sallama da ku sai mai sama ya kai mu sabon mako, za ku je mu ɗauki da wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai
Gaskiya TV, samar da inganci.